Ga sako daga ɗume-ɗumen sa Dogo Mai Takwasara, sarki na masu harkar dambe a Najeriya. Ga sako da ɗume-ɗumensa. Aka ce a gaya muku 'yan dambe.
Cika ka buga dan bura uba.
Ƙungiyoyin damben Najeriya. Saboda a gyara kan Najeriya a gidajen nan namu ba zai ƙara yin dambe ba, kai ku ce ba a gaya muku ba. Don musulun sako ya zo daga mai girma Aminu Goje. Ya ce a gaya wa 'yan jihar Kano. Sako 'yan dambe suke jihar Kano. Da ka kama gidanka gidan ɓamɓarewa, to kai ma kuma kana ciki. Sai ka tsaya can kai dambanka. Amma ba wannan gidajen ba. Dole sai mun gyara dambe a Najeriya. In kuma nan dambe aka ci ake sa, ai kana bin mutum bashi, ƙungiyar dambe idan kana bin ta bashi, ta yi maka alƙawari, ka yadda ko yi kai maka kalan labe ka sa hannu, za ka ban 100,000, zan maka ajo ₦100,000. A zan maka ajo, za ka mun dambe ka sako, ka tabbatar da ka sa hannu, ya sa hannu, ka riƙe document a hannunka da shaidunka, wallahi sai ya ba kuɗinka. Wallahi sai an ba kuɗinka. Ba wani wanda ya isa ya ci haƙƙin ɗan dambe, ɗan dambe shi ba ya ci haƙƙin mutane ba. Kuma duk inda ka shiga ƙungiyar dambe, in ka karye ko ka ji ciwo, ƙungiyar dambe ya jefar da kai a gidansa, ka kira mu ka gaya mana, mu kuma za mu ɗauki mataki a kai. Dole sai an yi maka magani an kula da lafiyarka, dole ne wannan. In ko ba zai ba, mu kuma za mu bi shi, shi ma za mu bi shi sai mun masa tara. Don haka muna gaya muku ƙungiyar dambe an ce a sanar da ku. Duk mutumin da ya taka ya shiga can, to tabbatar da cewa ya tsaya can ya cigaba da damben shi, ba za a hana shi ba. Yawwa, kar ka ce in kunne ya ji jiki ya tsira. Magana saurara, magana waziri, a gaya Dogo Mai Takwasara, Dogon Ginga. Mun kai shi mun halaka shi ba zai iya ba. Mun kai shi mun halaka shi ba zai iya bibiyin ba ne. Ya tuna fa ya cika mana baki. Kuma ya zo jami'a. Eh, ko mun gaya masa, muna nan daga nan har azumi duk sati zai gamba guda biyu. Idan ba zai iya ba labaran ɗan gobe ya gaya maka. Ko mun ce magana saurara, magana ba saurara, mun ce kuma in zai yi damban nan, duk fitar da damban Dogo Mai Takwasara sai ya yi damban da shi ranar Litinin ko Talata ko Laraba. Jiya an cinye Litinin, yau an tafi Talata. Me kake nufi ne? Kana nufin ba za ka iya ba? In ba za ka iya ba, to ka gaya mana mana. Amma sai ka kawo benci ka hau sama, idan ba za ka iya ba, gaya mana. Labaran ya gaya maka, tambaye shi.
Allah ya kai mu akwai ajo na rafi. Ba za ka faɗi ranar Asabar ne ka fara faɗan Lahadi, ai kafin a yi an yi Asabar ake yin Lahadi. Duk bakin ciki kamar kai ranar Lahadi, ranar Asabar idan Allah ya kai mu akwai ajo na Bahagon Mai Bulala. Bahagon Mai Bulala. Muna so mu ga Shagon Mai Takwasara, muna so mu ga Bahagon Mai Bulala kansa, muna so mu ga, bari lissafa maka, muna so mu ga Shagon Aure Tunga. Wannan guda uku ya isa kada ka da ka buga sosai da yanzu ya kwanta.
Muna so mu ga
Wannan Bahagon Mai Bulala, yaran da ka iya baka san ka iya ba, kura ga tsoro ga ban tsoro. Galadima ana jikan san Kano da Abdu da Abdu Mukadir, ana jikan irin maje karo da dabo, ana jikan duhun daki mai banda rigar saki, ana jikan limamin sarakuna da Abdu, ana jikan baban Ciroma baban Darimi, ana jikan baban Nasiru baba Aminu, zaki uban Usmani Shehu baban Ibrahim, magana ta kare, wayo Allah.
Ga zaman da ake so za a yi yanzu. Wannan shi ne Bahagon Manca daga ɓangaren arewa, wannan kuma shi ne Dogo Mai Takwasara daga ɓangaren Gurmaɗa. Saboda ka yan kallo a zuba ido a kallo wannan dambe, domin wannan kowanne mai lokaci ne, kowanne kuma ya san kowa. Saboda ka Allah ka bawa mai rabo sa'a. Dogo Mai Takwasara daga ɓangaren Gurmaɗa, Bahagon Manca shi ne daga ɓangaren arewa. Yan kallo masu wata ga ga BBC Hausa na ma za ta ɗauka yanzu.
Ka tabban da an taka tsakanin Dogo Mai Takwasara, Dogon Ginga. Na Ginga ba sa'an yaro ba, Bahagon Manca. Fansa ranar Lahadi, fansa ranar Lahadi, ko buge wani fansa ranar Lahadi. Fansa ranar Lahadi, ranar ajin rafiya. Wallahi fansa ranar ajin rafiya. Ranar ajin rafiya fansa tsakanin Dogo Mai Takwasara, Dogon Ginga da shi da Bahagon Manca. Da naka zaburo kai kallo, sai da kai kallo, la ilaha illallah. Fansa ranar Lahadi, fansa ranar Lahadi, fansa ranar Lahadi, fansa ranar Lahadi. Ga wani suka ɗauka suna ɗora mana a gurin matasan su kai kyar mun gane ka. Fansa ranar Lahadi tsakanin Dogo Mai Takwasara, Dogon Ginga. Na Ginga ta fi ƙarfin yaro. Wallahi nauyi, nauyi sarka yaro cika ubanka su kama ma na Ginga. Wallahi masa ko ta ba ta tafi shashin shanu na Ginga. Eh, Masara Bahagon Manta, Dogo Mai Takwasara. Jama'a, ranar Lahadi ta ƙarshe ta azumin ƙarshe, a ta azumi wacce daga ita za a shiga azumi. Akwai wani gagarumin ajo mu gagatar da tsakanin ɗan Liti da Mataci. Dami a Musa mai roƙo, ka yi a hankali, kar ka je wurin mutum kumburawa a ɗauke ka suna ko ɗaurin aure. Na rantse da Allah akwai matsala. Akwai matsala an daga wurin da kumburawa. Ciyama, ni wa ka san ma'aikacin Majalisar Ɗinkin Duniya ne, ma'aikacin WHO organization ne ni. Yo mai riƙe sanda ya zai yi da ni? Kullum kana tsaye cikin dare ka riƙe sanda, ya za ka yi da ni? Ina ma'aikacin WHO organization. Kai ne yana gaya ma, kai hankali. Ni ne yana gaya maka Musa, ka yi hankali ka tsire. Tare da Allah ko ina da fasar kura. Ga damban nan an taka. La ilaha illallah, Dogo Mai Takwasara, na Ginga ba sa'an yaro ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bahagon Manta. Subhanallahi. Subhanallahi. La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Ta maganin da ba yi shi in za a yi, idan ba za a yi kuma su shigo.
Ka so mai jolke kare ba jure kai. Da gare ko na Ali da Audu. Kai a gaya maka ni fa ba horon gilli ne ba. A gaya maka ni ba horon gilli ne ba, na horo na bari tun bara tun ba yau ba, kai an da sauran. Taho hana wani gwamnati mai gida ɗan Garba mai hagu mai dama. Ɗan Garba mai hagu mai dama. Ɗan bala ya ba hannun girma. Mota. Ka mutu yaro fasa. Kai maza suka zaunawa. Sabayi roga shagon.